Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. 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 Idan na tashi na kishi, aina zan samu shi.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله Wal iyadu billah. Sannan a cikin wannan azumi na kwana 6 na Shawwal akwai wato godiya ga ni'imar Allah, domin ita godiya ga ni'imar Allah ana yin ta ne ta hanyar ibada, kamar yadda aka ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raya dare, ya tsawaita sallah a cikin dare har kafafunsa su rinka ɗorar ruwa. Aka yi masa magana akan wannan, ya aka ce, yaya kana irin wannan wahala a cikin sallar dare, gashi Allah ya riga ya gafarta maka abin da ya gabata da abin da ma ya jinkirta? Sai ce, to bana so na zamanto bawa mai yawan godiya ga Allah ba? Saboda haka alamar godiyar mutum ga Allah shine ya kama aikin ibada. To yayin da mutum ya yi wannan azumi ya halarto wannan niyyar, sai ya zamanto Allah ya rubuta shi a cikin masu godiya ga Allah, domin ni'imar da Allah ya ba mu a cikin watan Ramadan ta ƙunshi ni'imar yafewar zunuban da suka gabata ta fuska uku: fuskar yin azumin, da fuskar yin sallar asham, da fuskar tsayuwar dare a cikin Lailatul Qadr. Dan haka ya cancanta mu gode ma Allah. Daga cikin abin da za mu yi na gode ma Allah, mai yadda malamai ahlul ilmin rabbaniyina suka ambata, shine yin wannan azumi na watan Shawwal. Hikimarsa shine nuna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala akan wannan ni'ima da ya mana. Allah, muna roƙonka ka yi mana muwafaka da da'arka. Daga cikin waza'if waɗanda ake yi a cikin wannan wata akwai wato yin tanadi da shiri ga ibadar aikin hajji, wanda wannan ibada ita ce rukuni na biyar daga cikin arkanul Islam, kuma jinsi ne na jihadi, kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kan mata da suke so su yi jihadi, ya ce kuna da jihadi wanda ba a yaƙi a cikinsa, shine hajji da umra. Saboda haka ibada ce da take ta jinsin aikin hajji, a ta jinsin aikin jihadi. To wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, ya fuwace masa yayi wannan ibada, to sai ya yi tanadi a cikin wannan wata ta hanyar tabbatar da cewar dukiyarsa ta halal da ita zai yi wannan ibada, saboda Allah mai tsarki ne, baya karɓan abu wanda yake ba mai tsarki ba. Sannan kuma ya yi tanadi ta hanyar yin bita, ta hanyar neman sani da musamman akan hukunce-hukuncen aikin hajji. Don haka 'yan uwa malamai da ake sanya su suna yin bita, sai a mai da hankali wajen nuna ma mutane abin da yake lalle shine zai inganta wannan ibada tasu. Kuma maniyyata su zage dantse tun akwai sauran lokaci, su yawaita tambayar malamai, su halarci wato ajujuwan da ake yin bita, su saurari tsare-tsare da ake a kafafen yada labarai na fahimtar da wannan ibada. Domin abin da ya wajaba yayin da mutum zai wannan ibada shine ya san yaya zai yi ta ta hanyar da Allah da manzansa suka shar'anta. Domin duk wanda ya yi wannan, duk wanda ya yi hajji irin yadda yana mai ikhlasi kuma yadda Allah da manzansa suka shar'anta, to shine zai samu ladan hajjin mabrur wanda ba shi da wani sakamako sai aljanna. Amma waɗanda ba su samu damar yin ibadar aikin hajji ba, su sani alheri a cikin wannan al'umma baya yankewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani sahabi wanda yake ya ce ma wani ya yi ma wani sahabi wasiya, ya ce, ka zamanto mai kyautata ma mahaifiyarka, domin kyautata ma mahaifiya kamar hajji da umra ne da jihadi. Ya haɗa masa dukkan waɗannan abubuwa guda uku a cikin wannan ibada na kyautata ma mahaifiya. Haka zalika akwai ayyuka waɗanda suke na dukiya wanda mutumin da Allah Maɗaukakin sarki bai bashi dukiya ba zai yi su, na ambaton Allah da taimaka ma bayin Allah da yin da kai komo wajen taya wani har ya samu biyan bukatarsa, da kuma zama tare da iyali da kyautata musu da kyautata alaƙar auratayya tare da su, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Dharr. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke ga wanda bai sami Ya biya musu bukatarsu, sun nemi gafararsa, ya gafarta musu. To ƴan uwa masu niyya, to ka sani ya samu wato ɓangare daga cikin ɓangarorin walicin Allah. Saboda haka ji tsoron Allah wajen ka danne masa haƙƙinsa, ko ka yi masa ko ka tsananta masa, ko ka nemi ka ci riba da shi, musamman waɗanda suke sha'anin harkar wato alhazai na international, wanda duk shekara ake samun halin tsanani, mutane su biya kuɗinsu, kai abin ma har Ta kan neman mulki take zuwa ta ruguza ƙasa. Ƙasar Sudan suna nema su ruguza ta a hannun 'yan ƙasar ba tare da sojojin wata ƙasa sun zo ba. Su a kankaninsu suna nema su zamanto fitina ga juna. To, mu la'akari da wannan, mu kuka da kanmu, mu guji abin da zai kawo mana fitina. Babban abin da zai mana maganin fitina shine mu aiki da wannan hadisi na Zaid ibn Thabit wanda ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce: "Ta'awwadu billahi min al-fitan ma zahara minha wa ma batan." Ku nemi tsarin Allah daga fitintunu wanda suka bayyana da wanda suka buya. Allah ka kare mu da kariyarka. Allah ka ije mana dukkan masifa. Yan uwanmu kuma da suke ƙasar Sudan, Allah ka ba su kwanciyar lafiya da zaman lafiya. Allah ka yaye musu wannan fitina. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم رد عن المسلمين في السودان الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل الأمن والقرار في تلك البلاد وأم بالخير بلاد المسلمين. اللهم من أراد أمة الإسلام بشر وسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك مطواعين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وسدد ألسنتنا وسدد دعاءنا وثبت حجتنا واسلل سخيمة قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.